Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Matan Uba kashi na 9. Abba, takardar mu ce ta gama primary, za mu shiga secondary, mun samu dai ma'ana ta je ka ka dawo. Kai Abban ya juyar mishi da shi kawai, bai san ya ga Kabir na raɓar shi. Wani irin haushin yaron yake ji. Jin shiru ya sa ya sunkuyar da kai, bai san abin da ya sa san ba Abba ya tsane shi ba. Su ta bawa da ke sauraro ta janyo Lami ɗaki. Jiya a gidan ta sallah ina jin irin muguntar da ɗanta yake faɗa ana yi a makarantar kwana. Yaron duk rauni jikin shi, ina ji yana cewa ta je ka dawo zai koma, shi ɗan wahalar ta kwana. Tsam Lami tai, to me kike so a yi? Gyara zama tai, yauwa, me zai hana mu sanya baki a aika wancan gawa ta kira mun a lallasa mana shi a can. Dariya suka sa har da tafawa. Eh lallai yau ta bawa kin kawo shawara. Bakin ƙofar Hafsa ta bari da sauri jin za su fito, baki har kunne suka isa wajen malam. Kabir yana ganin su ya san za a mishi wata tsiyar, don haka tashi yayi jiki ba ƙwari zai bar wajen. Ya ji sun ce, "Ah, zauna man Kabir." Baki sake yake kallon su, sai ya kallo Hafsa da ke girgiza mishi kai halamun ya ce bai yarda ba. Yadda suke murmushi shi yasa ya san da mugunta suka zo. Amma malam kallo su yayi yana amsawa, me zai hana ka kai Kabir ɗin makarantar kwana, tunda na ga yana da son karatun zamani? Cike da mamaki Abba da Kabir ɗin suke kallon su. Eh wallahi malam, a kai shi, mun goyi baya. Kabir da ɗan hankali Hafsa ta kira shi, ganin yadda take girgiza kai ya sa Lami ta mako mata harara, sai ya yi murmushi tare da zama tsam. Ya karanci abin da suke nufi, don haka jin Abba ya yarda sai ya musu godiya. Hararar shi Hafsa ta yi bayan ta biyo shi waje, sai ya yi mata murmushi. Kai baka san tarko aka ɗana maka, ina ta cewa ka ce baka yarda ba, amma sai da ka amince. Murmushi yayi tare da kaɗa mata kai. Kar ki damu Hafsa, ba abin da zai faru, ni ma ina son boarding, kawai dai ki dage ke ma ki fara karatu, ko primary 2 a saki, tunda kin iya abin da nake koya miki. Kai ta girgiza, gaskiya na girma yanzu da makaranta, shekara ta 15 fa Kabir. Rai ya haɗe, wa ya faɗa miki? Kawai wanda suka fi ki akwai wanda suka fi ki. Allah kar ki biye wasu indoki ta yawon tallan nan Hafsa. Kai ta kaɗa mishi, to zan faɗa wa Abba ko Abban su Uzairu. Da taimakon Abban su Ahmad suka bir suka samu gurbi a makarantar kwana ta Boys and Girls. Shi kam Uzairu fur ya ce sai dai sai dai. Da wannan abotar Ahmad da Kabir ta ƙara ƙulluwa, sai ga ta bawa har da tara mishi ƙanzo, su a dole wuya za ta kashe Kabiru a bodin. Da murmushi kawai yake bin su, don duk ya gano shirin su a kan shi. Umma, gobe za mu tafi, ki min addu'a. Murmushi umman tai, addu'a kullum ina kan yi maka Kabir, Ubangiji ya sa a je a sa'a, amma ni sam ba dan ka nace ba, bana ƙaunar makarantar kwana don yadda ake faɗan muguntar su. Dariya yayi, ba wa Nafisa abinci ta ɗan cije shi tana dariya. Hannu ya yarfe yana mai kallon ta, tafiya zan yi, na ga wanda zaki na cizo kullum in ya zo. Dariya ta yi, ina za ka yaya? Kallon su Umma take, tun yanzu zaka gano ƙaunar juna ta ƴan uwantaka a tare da yaran, musamman Nafisa da Kabir. Makaranta zan tafi Nafi, sai na jima zan dawo. Kuka take neman yi, ya hau lallashi. Ita tawa zai na kawo mata alewa take. Da zai tafi, Umman ta ɗauko mishi abin da ta mishi. Gashi Kabir, Ubangiji ya sa a fara a sa'a, ka kula da amana kawai da karatunka. Kai ya kaɗa yana duban abin. Kai Umma na gode, kamar kin san bani da kayan ƴan gayu, su kabin da fik, sabulu ma duk ba kuɗin nawa ya tafi a littattafai da jaka da sabon kaya. Dan ma wannan karan Abba ya min uniform har biyu da akwati. Murmushi tai tana kaɗa kai, Allah ya ci gaba da ganar shi a kullum. Kai ta sa shi a addu'a.
Kar ka ga laifin shi. Kai ya kaɗa, insha Allah Umma, bari na biya gidan Inno kar na amsa query dan I know her. Murmushi Umma ta yi tana jin daɗi ta ji Kabir na ɗan yaren Turawan nan. Da daɗi ba daɗi haka Kabir da Ahmad suke daurewa har suka ci ƙarfin karatunsu. Ganin ga abin da ya ragu jikin Kabir sai ma wayewa da ƙara kyau da yake. Shi yasa suka sanya Abba cire hannu a karatun Kabir. Ba musu ya daina cin ƙwandalar shi, yanzu kam kuɗi ba matsala ba ce, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Don a kan shi umman shi ta fara ɗinki, da duk ƙarfinta take neman kuɗi don cika burin ɗanta na yin karatu mai zurfi. Sosai harkar gini take kai mishi har ya samu ya tallafa wa abban shi da yanzu kasuwar ba ta kai mishi, sai dai har ya bashi abin da zai bashi ba zai ce mishi cancel ba. Da ya kai wa Umma kukan shi, magana ɗaya ce, kai haƙuri, wata rana sai labari. Har ga Allah ya gaji da zuwan wata rana ɗin nan da har yanzu bata zo ba. Sun gama secondary cikin nasara da kyaututtuka na yabo ga Kabir masu tarin yawa. Kowa ya yi murna don har gida maƙota suke zuwa ganin kyauta da a unguwa ya zama zakaran gwajin dafi. A ranar su Tabawa sun yi da na sanin aika Kabir boarding, a ganin su banda nasara ba wata wahala da ya ci a can. Taima Tabawa Allah wadai da wannan shawara, gashi ya zama ɗa tamkar da dubu. Shekarun shi 19, dogo ne mai ƙirar ƙarfafa, a yanzu kamannin shi sun fi fitowa na sak da Abba, fari da sumar kai kawai ya lakato na Umma da ke da jinsi na Fulani. Zai wuya ka ce bai kai 25 ba a lokacin, don sam bai ɗaukar wargi, ɗan gayu ne mai ci da gumin shi har ya tallafa. In dai zai samu, to burin shi ya wadata ran mutum uku, umman shi, gidan su Uzairu, sai kuwa abban shi in ka haɗa Hafsa. Sauran kam tun Umma na yi har ta haƙura ta zuba ido, don in ba ta dalilin Abba ba, ba yadda ya tsani matan uba, ba mai cin ƙwandalar shi. Ki yi magana cikin na uban waye. Baki ta turo tana gunguni. Kabir da ya shigo yayi tsaye jin zancen cikin Inda. Shiru suka yi tare da zuba mishi ido tamkar kabewar da ke kan kabari ne shi a yanzu a idonsu, wai baƙin cikin mai taushe. Handsome matashin yaro mai ci da ƙuruciyar shi, kallon shi kaɗai a gare su babbar aya ce da ke sa su yi shiru. Don haka baki kowa ya ja ya tsuke har ya shige inda nan ne ɗakin shi na umman shi na da. Tsam yayi cike da mamaki, a ganin shi wannan ai ba abin tada hankali ba ne don Indo ta ƙara ciki. Shi shaida ne yadda samari har a cikin zaure ya sha kicibis da su suna lalume Indo. Sannan in ba zai manta ba, ya sha jin an kama Indo da wani a rumfar kasuwa ba so ɗaya ba, ba biyu ba. Sam ya rasa dalilin da ya kasa jin tausayin Indo a cikin ran shi sai tsanar su. A kullum in ya rintse ido yakan tuna hankaɗa shi rijiya da ta yi ne tana dariya, abin da aka gasa kam wai shi ya ga wuta. Ajiyar zuciya yayi tare da faɗin Allah ya kyauta. Kabir. Ƙofa aka ƙwanƙwasa, amsawa yayi tare da tashi ya buɗe mata jin muryar Hafsa. Murmushi yayi mata tare da bata waje ta shigo. Murmushi ita ma tayi tare da zama. Ya aka yi, sisto? Murmushi ta sake yi tare da girgiza kai, jin ta yi shiru yasa ya zauna kusa da ita. Ya san da magana. Aure nake son yi. Na yi nisa da gidan nan da baƙin cikin cikin shi Kabir. Ba zai yiwu na zauna barikin gidan nan ta bi ta kaina ba Allah. Kuka ta sa tana mai tur da halin ƴan uwanta. It is ok. Lallashinta ya fara. Yunus dama ya matsa ya turo in ƙi, ina ƙi don ina tunanin karatuna da na fara. Kai ya kaɗa. Ban ƙi taki ba, amma zan so ki tuntuɓi Yunus akan ci gaban karatunki, JSS 2 kike. Ko ni a kullum burina ki yi nisa da ɗabi'ar 'yan matan gidan nan. Ki bi Allah, ki riƙe mutuncinki. Auren Allah sa shi ya fi alkhairi, amma zan so ki ida makaranta ko kina gidan miji. Kai ta kaɗa. Zan tuntuɓe shi ko kuma ka sa baki. Na ga yana yaba mutuncinka a gidan nan. Kai ya kaɗa. Insha Allah zan yi ƙoƙari.
Taje kai yayi yana fesa turare. Yanzu sai ina? Murmushi yayi tare da faɗin, gidan Umma zani tukunna, zan biya na ga budurwa ta Halima. Dariya suka sa suna ƙoƙarin fita. Wannan haɗin Allah sa ya tabbata. Ɗaki ya datse yana faɗin, amin sisto, bye. Hannu ta ɗaga mishi tare da faɗin, okay, bye. Yana fita kusan gidan gaba ɗaya suka ɗau tsaki. Tusa kai ba kwarjini, wallahi kin ji asara marar kishin 'yan gidan nan. Kallo su ta yi tare da Indo mai magana. Ji da abin da ke a gabanki, don asara ke kika ganta. Shiru ta yi ganin ta zaburo za ta nufe ta. Wallahi kar ki kuskura ki shafan ƙazamin jikin nan da ya ga maza turum. Ki kiyaye ni Hafsa wallahi. Tsaki Hafsat ta yi tare da jan mayafinta ta fice. Asara kawai yawon bacci. Kwafa Indo ta kuma yi tare da komawa inda Sabo ta saba da yadda Hafsa ke wanke su, musamman in sun dawo a bariki. In dai za su kawo to ta ciki mai sauƙi ne, yanzu za a harrame ka, in ka faɗi waye uban a hau lalarsa daga baya su murtsike cikin. Nan ABU nake hari Umma insha Allah. Kai ta kaɗa, Allahumma ya taimaka Kabir, ga ɗan uwanka Uzairu ya ce shi ba rana, wai sana'a zai fara. Kai ya kaɗa, hakan ma yana da kyau, a hankali zai yi ne. Tsakar gida ya kalla ganin Fatima a zaune, yau ban ga budurwar ba Halima. Murmushi ta yi tare da faɗin, za ka ganta ba da jimawa ba. Sallamar ta ne yasa suka dubi waje gaba ɗaya. Daga yanayinta za ka gane ranta a dagule yake, sai dai tana yin arba da Kabir ta sau fuska tare da sunkuyar da kai tana murmushi. Budurwata kin yi kyau fa. Hannu ta sa ta rufe fuska, bakin nan ya sha kantakile. Dariya Umma ta yi musu tana kaɗa kai jin tsokanar Kabir ɗin. To ni kam Umma haka za a yi auren kullum ana ƙunshe min ido. Ɗakin su ta nufa tana dariya, ita har ga Allah da gaske kunyar Kabir take. Gidan Umma ya nufa duk da yana ɗari-ɗarin zuwa, don tun girman shi suke ‘yar tsama da mijin Umma. Wai komai na Umma a Kabir yake ƙarewa maimakon ta kula mishi da yaran shi. Duk murna suke na ganin shi, musamman Nafisa ta zama 'yan mata 'yar gayu. Da taimakon Umma da kuɗin gini ya bi Ahmad suka samu gurbi a jami'a, inda ya zaɓi ɓangaren zane ko don gini, wanda zanen su shine burin shi, yayin da Ahmad ya zaɓi ɓangaren kasuwanci. An yi auren Hafsa inda aka kai ta Zamfara. Bayan wuya kam sai daɗi, gashi yanzu har sun kammala. Aminin abbansu ne ya bashi yarinyar shi Ahmad ya aura. Kamin su gama aka yi rikicin auren kan matar ba ta son shi. Da daɗi ba daɗi har ta samu ciki, da wannan aure ya mutu ta auri mai santa. Haushin wannan ya sa sirikin Ahmad ɗin ya fanshe wa Ahmad da ƙanwarsa Sumayya, umman su Farida. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku jiraye mu a zuwan shiri na gaba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.